Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Majalisar Wakilan ƙasar nan ta musanta zargin da ke cewa kowanne daga cikin 'yan majalisa ya karɓi naira miliyan 100 daga gwamnatin tarayya a matsayin kuɗin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun majalisar Akin Rotimi ya fitar, ya bayyana ikirarin da matakin sakataren gamayyar ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC Christopher Onyeka ya yi a matsayin zargi mara tushe. Mr. Onyeka ya yi zargin cewa kowane ɗan majalisa ya karɓi naira miliyan 100 daga gwamnatin tarayya a matsayin tallafin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Sanarwar da Mr. Rotimi wato sanarwar ta Mr. Rotimi ta kuma buƙaci mataimakin sakataren na NLC da ya fito ya nemi afuwar majalisar a bainar jama'a. A cewar sanarwar, NLC a matsayinta na mai faɗa a ji a Najeriya ka iya rasa kimarta idan aka same ta da amfani da ƙarya a cikin gwagwarmayarta. Muna so mu bayyana cewa Mr. Onyeka ya yi ƙarya a cikin ikirarin nasa, domin kuwa babu inda 'yan majalisa suka karɓi wani kuɗi daga gwamnatin tarayya daga ɓangaren zattaswa a matsayin kuɗin rage raɗaɗi. Saboda haka mun ɗauki wannan ikirari a matsayin zargi mara tushe kuma abu ne da bai kamata ba. Mr. Rotimi ya ƙara da cewa muna so mu tuna wa NLC da dukkanin 'yan Najeriya cewa a cikin ƙasa da kwanaki 100 da ƙaddamar da majalisar mu ta 10, majalisar ta yi ƙoƙari wajen inganta jin daɗi da walwalar ma'aikata da sauran 'yan Najeriya. To daga dangane da wannan batu, bayan shafe mako guda da jagorantar yajin aikin gargaɗi na kwanaki 2 a faɗin tarayyar ƙasar nan, ƙungiyar ƙwadago ta sake yin barazanar fara yajin aikin sai baba ta gani idan har gwamnatin tarayya ta gaza biyan buƙatunta. To sai dai ƙwararru a fannin zamantakewar ɗan adam na ganin ƙungiyar ƙwadagon tana yajin aikin ne domin gashin kanta ba don talaka ba. Wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mataimakin babban sakataren ƙungiyar ƙwadago Christopher Onyeka na cewa sanarwar da ƙungiyar ta baiwa gwamnatin tarayya a ranar 1 ga watan Nuwamba da muke ciki tana ɗauke ne da wa'adin kwanaki 21 wadda har yanzu wa'adin bai ƙare ba. Ƙungiyar ta ce za ta iya tilastawa ma'aikatu da hukumomin ƙasar nan ɗaukar matakin shiga yajin aikin sai baba ta gani idan har ba a biya mata buƙatunta ba. Idan ba a manta ba, domin nuna mahimmancin wannan wa'adi da ta bayar na ƙungiyar ta gudanar da yajin aikin gargaɗi na kwanaki 2 a ranakun 5 da 6 ga watan da muke ciki, inda aka dakatar da ayyukan zamantakewa da tattalin arziki a jihohi da dama, tare da rufe bankuna da ma'aikatan ba da lantarki da hukumomi da sassan jama'a a wasu jihohi. Comrade Nasir Kabir, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar NLC, ya ce in gwamnatin Tinubu da gaske take yi, ta yi maza ta nemo kuɗi na kawo wa 'yan Najeriya tallafi a kan matakin tsadar man fetur da al'umma ke fama da shi. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ta yi alkawalin samar da dala biliyan 2.5 domin taimakawa Najeriya wajen cimma burinta na yaƙi da yunwa da wadata al'umma da abinci a ƙasar nan. Daraktan hukuma a Najeriya Mr. David Stevenson shi ne ya bayyana hakan a lokacin da ya jagoranci ayarin jami'ansa domin kai ziyara ga ministan jin kai da yaƙi da fatara Dr. Betta Edu a Abuja, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Najeriya NAN ya ruwaito. Ya ce mun tattauna game da yaƙi da yunwa a Najeriya da kuma ayyukan jin kai a kowace ƙaramar hukuma a faɗin tarayyar Najeriya. Sa'an nan muka tattauna a kan shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ce za a gudanar da shirin ne ta hanyar tallafawa ƙananan hukumomi wajen sayan abinci domin rarrabawa mabukata da kuma ba su tallafin kuɗi da na abinci kai tsaye. Don haka nake son bayyana cewa hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya za ta kashe dala biliyan 2.5 domin yaƙi da yunwa a Najeriya a cikin shekaru 5 masu zuwa, a cewar daraktan. Mr. Stevenson ya kuma ce hukumarsa ta ɗauki sunayen mutane miliyan 2.100 waɗanda za su ci gajiyar wannan shiri. To nan kuma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarnin dakatar da shugaban kamfanin samar da kayan aikin gona na jihar Kasko a bisa zarginsa da sayar da hatsi mallakin gwamnati.
Sanarwar da babban sakataren yaɗa labarai ga gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar ta ce a ranar Talata 12 ga watan Satumba shekarar da muke ciki ne Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar da wannan umarni. Sanarwar ta ce ana zargin Dr. Tukur Ɗayyabu Minjibir ne da sayar da hatsin gwamnati ba ta hanyar da ta dace ba. Gwamnatin jihar ta umarci Dr. Tukur Ɗayyabu da ya miƙa ragamar gudanar da kamfanin ga jami'i mafi girman mukami nan take zuwa lokacin da za a ji sakamakon ƙarin binciken. Daga Kano sai makwabciyar jihar ta Katsina, inda sabon kodinetan makarantar koyar da sana'o'in hannu mallakin gwamnatin jihar Katsina mai suna Katsina Youth Craft Village a turance, Lawal Zubairu, ya yi kira ga matasa, musamman ma waɗanda suka kammala karatun gaba da sakandare, da su yi sana'ar hannu domin dogaro da kai. Ya sha alwashin kafa tarihi na kawo sauyi a makarantar ta hanyar samar da kuɗaɗen shiga ga gwamnati da kuma samar da ayyukan yi ga matasan jihar. Wakilinmu Abdulrahman Umar na da ci gaban wannan rahoto.
Wannan makaranta na ɗaya daga cikin sassa 15 da ake koyar da matasa sana'o'in hannu domin dogaro da kai a wannan makaranta ta Katsina Youth Craft Village. Da wannan na'ura ake haɗa gawayin girki ta hanyar sarrafa shara zuwa makamashi, wadda ta shafe kimanin shekaru 12 ba ta aiki. Injiniyoyi da ɗalibai sun taru a kanta domin ganin sun farfaɗo da ita bisa yunƙurin gwamnatin jihar na samar da ayyukan yi ga ɗimbin matasan jihar. A cikin minti ɗaya kacal wannan na'ura na fitar da manyan gawayi har guda 60, sannan ta fitar da 36,000 idan ta fara aiki tun daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma.
Ɗaukin da muke buƙata yanzu muka zo watan mu guda kenan, ƙoƙarin da muke buƙata shine gwamnati ta taimaka mana ta ba mu kuɗaɗe wanda za mu sai kayayyakin aiki, kuɗaɗe wanda za mu gyara kayan aikin da ke gare mu, ta taimaka mana ta ba mu ƙarfin gwiwa wanda shine zai sanya mu samu ci gaba don yaran namu su zauna. Alƙawarin da mai girma gwamna ya yi ma matasa, mun ɗauko hanyar gyara cika su insha Allah. Domin duk inda aka ce ba abin da ake so sai a tallafa ma yara, a ba su abin da za su yi. Da ka ba yaro kuɗi gara ka ba shi sana'a da zai yi. Wannan shine matsayin da muke ciki yanzu.
Kodinetan makarantar ya kuma zagaya da mu zuwa sassa daban-daban na makarantar da suka haɗa da sashen koyon aikin kafinta da walda da ƙere-ƙere da aikin tukane da haɗa takalma da jikuna da kuma sashen koyar da sana'ar ɗaukar hoto da tace fina-finai, inda matasa musamman mata ke ci gaba da mai da hankali. Raihan Ahmed, 'yar shekaru 22 da haihuwa, da kuma Yasir Sani mai shekaru 26, sun ce suna koyon sana'o'in hannun ne domin dogaro da kai. Kuma sun yi kira ga sauran matasa da su daina zaman banza matuƙar suna so su zama abin kwatance a duniya.
Ina so in ga ina saida su. Eh, ina da kiran da zan yi masu na ko da babu komai za su iya samun sana'a da za su iya samun kuɗin da za su yi amfani da shi. Ko su kashe ko dai su wani buƙata nasu na daban. Ba tare da sun tambayi wani ba.
Gaskiya alhamdulillah, gaskiya wannan makaranta gaskiya saboda muna ɗan zaune ne haka ne ce to bara mu zo mu ɗan koyi sana'a don mu je mu dogara ga kanmu. Gaskiya zan jawo hankalinsu akan gaskiya bara ba abin yi bace gaskiya. Mu zo mu koyi sana'a domin mu dogara ga kanmu.
A zantawarmu da shugaban sashen koyar da sana'ar ɗaukar hoto da tace fina-finai na makarantar, Malam Salisu Mashi, ya buƙaci gwamnati da ta samar da kayan aikin zamani a sashen, duba da sauyin zamani da kuma yadda matasa ke ci gaba da nuna sha'awa akan wannan sana'a.
Muna da buƙatar kayan aiki na zamani, saboda kun ga aikin mu wani aiki ne wanda kullum kayan mu canzawa suke, kullum kayan aikin mu canzawa suke yi. Saboda haka muna so a samu mana kayan aiki wanda yake na zamani ne, latest, ba irin na da ba.
A zangon karatun wannan shekara akwai sama da ɗalibai 1,400 da ke koyon sana'o'i daban-daban a sassa 15 da ke makarantar, a cewar magatakardar makarantar Umar Sukuntuni.
Yes, the government gave us the equipment they work.
Muka fahimci cewa ita makarantar kanta tana da ɗalibi kusan 1,000 da kusan 450 haka dai. To yanzu dai so far so good da ɗalibi 1,150, amma insha Allah muna so a wani session in na za mu koma, za ta koma mutum 750. To kaga in muka 750, muna so akwai courses ɗin da suke da shekara guda wanda za mu dawo da su wata 6. Akwai courses masu wata 3 wanda za mu dawo da su wata 6. Akwai 'yan wata 6 kuma za mu yi da wata 3. So insha Allah muna so a shekara mai zuwa makarantar ta yayi a shekara ya cewa muna da Ƙarfin yaye ɗalibi 1,500.
Ana share watanni 3 zuwa 6 ko ma shekara ɗaya kafin ɗalibi ya kammala wannan makaranta. Daga jihar Katsina, Abdulrahman Umar, labaran Channels.
To yanzu muna Katsina, inda gamayyar ƙungiyoyin farar hula a jihar ta Katsina suka jinjina a ƙoƙarin gwamna Dikko Umar Raɗa a bisa amincewa da ɗaukar malaman firamare da na sakandare kimanin 7,325. Hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da shugaban gamayyar ƙungiyoyin farar hular da sakatararsa a jihar Katsina, Abdulrahman Abdullahi Dutsen Ma, da Tukur suke tama suka sanya wa hannu, aka raba kuma manema labarai a Katsinar. Sanarwar ta ce wannan abin a yaba ne ganin yadda gwamnati ta ɗauki malaman wucin gadi na S-Power da kuma 'yan sa kai na makarantun sakandare a matsayin malamai na dindindin. Ya zama wajibi a gare mu mu jinjina wa gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Raɗa saboda wannan yunkuri irinsa na farko a tarihin Katsina, wanda muke da tabbacin hakan zai sauya yanayi da tsarin koyo da koyarwa a jihar baki ɗaya, a cewarsa. Haka kuma gamayyar ƙungiyoyin farar hular ta nuna godiyarta ga kwamitin da ya shirya jarrabawar ɗaukar malaman ba tare da yin wani katsalandan ba, wanda hakan ya tabbatar da ingancin aikin da kwamitin ya yi tunda babu ƙorafe-ƙorafe. Haka zalika sanarwar ta ce wani abu mai matuƙar muhimmanci akan wannan lamari shine yadda aka amince da duk shawarwarin da kwamitin ya bayar ga gwamna Dikko Raɗa, tare da neman amincewar naɗa ba da horo ga duk sabbin malaman da aka ɗauka. Daga ƙarshe dai gamayyar ƙungiyoyin farar hular ta yaba da wannan ƙoƙari tare da yin kira ga gwamna Raɗa ya duba halin da ma'aikatan wucin gadi da ke ɓangaren hukumomin kiwon lafiya a faɗin jihar ke ciki. A nan kuma asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya fitar da wani rahoto da ke cewa kimanin yara miliyan 333 na rayuwa a cikin ƙangin talauci a faɗin duniya. Rahoton na UNICEF da haɗin gwiwar Bankin Duniya ya nuna cewa tsananin talauci na da nasaba da annobar corona da sauran ƙalubale da dama da suka hada da sauyin yanayi. Rahoton ya ce alƙaluman sun nuna cewa yaro ɗaya a cikin shida na rayuwa a kan ƙasa da dala 2 a kowace rana. A cewar rahoton, nahiyar Afirka ta Yamma da wacce ke kudu da Sahara na cikin wuraren da ke da mafi yawan yara ƙanana da adadinsu ya kai kaso 40 cikin 100 waɗanda ke rayuwa a wani mawuyacin hali na tsananin talauci. Bayan wani bincike da aka gudanar shekaru 10 da suka wuce, an gano cewa yankin Afirka ta Yamma ko kuma yankin Afirka da ke kudu da hamadar Sahara yana daga cikin ya daga daga matakin da aka san shi, inda a shekarar 2013 ya kai da kaso 54.8 cikin 100, a shekarar 2022 kuma ya koma kaso 71.1 cikin 100. Akwai dai manyan dalilai da aka bayyana da ke taka rawa wajen karuwar talaucin da suka hada da karuwar jama'a cikin sauri da rikice-rikice da ta'adin annobar corona da sauyin yanayi mai nasaba da afkuwar ibtila'i daban-daban waɗanda suka taimaka wajen munana yanayin. A cewar rahoton na UNICEF, yara da ke gidaje matalauta na fama da ƙalubalen rayuwa da suka danganci rashin wadataccen abinci da wurin kwana da ingantaccen kiwon lafiya da ilimi, waɗanda abubuwa ne da za su taimaka musu a rayuwa. To nan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta jaddada ƙudurinta na samun ƙarin masu amfani da magungunan hana ɗaukar ciki zuwa kaso 27 cikin 100 nan da shekarar 2024. Babban sakatare a ma'aikatar lafiya ta tarayya, Daju Kachollom, ita ce ta bayyana hakan a yayin buɗe taron shekara-shekara na kwanaki 2 da ƙungiyar Society Family Health Adolescent 360 ta shirya domin ƙara nazari game da amfani da magungunan. Taron na mai taken ɗorawa akan nasarorin da aka samu a shirin bunƙasa lafiya balagar masu tasowa a Najeriya. Kachollom, wacce darakta ce a sashen kula da lafiyar iyali, Dr. Stella Nwosu ta wakilce ta, ta ce wannan matakin ba wai manufa ce kawai ba, amma alkawari ne ga matasan ƙasar nan. Wannan alkawari ne na ƙarfafa matasa da ilimi da kayan aiki domin yanke shawara mai kyau game da lafiyar jima'i da haihuwa. Wannan shiri zai ba da fifiko mai ƙarfi akan tsarin ɗan adam da haɗa kai cikin tsarin kiwon lafiya da ci gaba na gwamnati.
Kamfanin dillancin labaran Najeriya ya rawaito cewa taron ya ba da dama ga abokan tarayya da kuma masu ruwa da tsaki daga ɓangarorin gwamnati da masu zaman kansu domin yin tunani akan sabbin hanyoyin da za a bi domin ɗorewar wannan shiri. Babban layin wutar lantarkin Najeriya da kamfanin tura wutar lantarki na TCN ke gudanar da shi ya durƙushe a safiyar Alhamis ɗin nan, lamarin da ya jefa ƙasar baki ɗayanta cikin duhu. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa faduwar layin lantarkin na zuwa ne makonni kaɗan bayan da kamfanin tura wutar lantarki na TCN ya yi bikin shafe sama da shekara guda ba a samu durƙushewar wutar lantarki a Najeriya ba. Wata sanarwa da kamfanin rarraba wutar lantarki na Enugu EEDC ya fitar ta ce durƙushewar ta afku ne da misalin ƙarfe 12:40 na dare, wanda ya sanadiyar ɗaukewar wutar lantarki a faɗin tarayyar ƙasar nan. Saboda wannan lamari na durƙushewar layin wutar lantarki a Najeriya, duk tashoshinmu na TCN ba su da wadatar wutar, wato wadatar tura wutar, wanda hakan ya sa ba za mu iya tura wuta ga abokan hulɗarmu a jihohin Abia da Anambra da Ebonyi da Enugu da kuma Imo ba. Wannan dai shine karon farko da aka fuskanci matsalar durƙushewar babban layin wutar lantarki na ƙasa ƙarƙashin gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Yanzu kuma sai batun siyasa, inda magoya bayan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour a zaɓen shekarar 2023, Mr. Peter Obi, sun yi ca akan fitaccen marubucin nan Farfesa Wole Soyinka, bayan da ya ce Peter Obin da kansa ya san bai wato ya san ya faɗi zaɓen. A ranar Laraba ne magoya bayan Obi suka yi wa farfesan diran mikiya a kafofin sada zumunta bayan da ya maimaita matsayinsa na cewa Obi da jam'iyyarsa ta Labour Party sun san ba su ci zaɓen ranar 25 ga watan Fabrairu ba. Wole Soyinka ya faɗi haka ne kimanin mako guda bayan da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023 ta kori ƙarar Obi da ƙalubalantar nasarar shugaba, wato ƙarar Obin ta ƙalubalantar nasarar shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen. Soyinka ya yi furucin nasa ne a taron kwanaki biyu na masana da masu ƙirƙira domin kawo ci gaba da magance matsaloli a Afirka mai suna Africa in the World ta shekarar 2023 da ke gudana a birnin Stellenbosch na ƙasar Afirka ta Kudu. Idan za a iya tunawa, a watan Maris, bayan hukumar zaɓe ta INEC ta sanar da Tinubu a matsayin wanda ya ci zaɓen, mataimakin Peter Obi, Datti Baba Ahmad, ya buƙaci tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya ƙauracewa taron miƙa mulki ga Tinubu. Jam'iyyar kuma ta lashe takobin ƙalubalantar nasarar Tinubu har zuwa kotun koli. To nan kuma shirin zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za ku ji mu da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sanan za ku ji cewa gwamnatin jihar Niger za ta kashe naira tiriliyan 1 wajen samar da kayan more rayuwa. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke wannan manhaja ta mace Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta. Nan take za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda gwamnatin jihar Niger za ta kashe naira tiriliyan 1 a cikin shekaru 2 domin bunƙasa ababen more rayuwa a jihar. Gwamna Muhammadu Umar Bago shine bayyana hakan a lokacin wani taro da aka gudanar a gidan gwamnatin da ke Minna domin fara aikin hanyar Minna zuwa Bida da Bankin Raya Musulunci na Islamic Development Bank da asusun tallafi na Abu Dhabi suka ɗauki nauyi. Gwamnan ya bayyana jihar Niger a matsayin mahaɗa wacce ta haɗa yankin arewa da kudancin ƙasar nan. Ya tabbatar da cewa inganta ababen more rayuwa na jihar zai amfanar matuƙa ga jihar da ƙasa baki ɗaya. Ya kuma yaba bankin Islamic Development Bank da ADFD a bisa amincewarsu Da suka yi na ɗaukar nauyin aikin hanyar Minna zuwa Bida. Nan kuma Alhamis ɗin ne wata tawaga daga asusun bayar da lamuni na duniya IMF za ta isa ƙasar Sri Lanka domin nazarin farko akan bashin dala miliyan 3,000 da asusun zai ba wa ƙasar. Jami'an asusun za su duba irin tsare-tsaren da gwamnatin ƙasar ta yi na bunƙasa tattalin arzikinta a ƙarƙashin wani shiri na shekaru 4 da bankin na IMF ya amince da shi a watan Maris. Sri Lanka na buƙatar ta gamsar da jami'an na IMF kafin dukkanin waɗannan maƙudan kuɗaɗe su shiga hannunta. A watan Maris ne IMF ya saki kashin farko na dala miliyan 330. A lokacin ziyarar ta kusan makonni 2, tawagar IMF za ta duba ta kuma yi nazari akan shirin gwamnatin Sri Lanka na bunƙasa kuɗin haraji da take samu da kuma sabbin tsare-tsaren haraji da gwamnatin za ta bullo da su, waɗanda ake sa ran gwamnatin za ta sanar a kasafin kuɗinta na gaba. Haka kuma gwamnatin ta Sri Lanka za ta gana da masu bayar da bashi na duniya domin sake tsarin yadda za ta biya basussukan da ke kanta. Tun dai daman ta roƙi masu bayar da bashin da su yafe mata kaso 30 cikin 100 domin ta samu sauƙi. Yarjejeniyar ta IMF ta baiwa hukumomin Sri Lanka damar neman ƙarin bashi daga wasu kafofin na duniya masu bayar da lamuni. Yanzu kuma sai labaran ƙetare, inda sama da mutane 20,000 ne ake fargabar cewa sun mutu a ambaliyar ruwan Libya, a cewar wani jami'in gwamnatin yankin. Bala'in ambaliyar ruwan ya shafe gabashin ƙasar a ranar Lahadi. Magajin birnin Darna na gaɓar teku ya shaidawa tashar talabijin ta Saudiya mai suna Al'arabiya cewa ya yi kiyasin kimanin mutane 18,000 zuwa 40,000 ne suka mutu lokacin da madatsun ruwan birnin suka fashe, inda ambaliyar ruwan tsunami ta yi awon gaba da mutane a lokacin da suke gida suna barci. Alƙaluman da ya bayar sun dogara ne akan adadin unguwanni da ambaliyar ta ɗaiɗaita, kamar yadda ya shaidawa gidan talabijin ɗin. Gawawakin da ba a kai ga ganowa ba har yanzu na ƙarƙashin ɓaraguzai da kuma suna kuma can a cikin teku, lamarin da ke ƙara kasadar ɓarkewar cututtuka. A nan kuma ƙasar China ta zama ƙasa ta farko da ta naɗa jakada a ƙasar Afghanistan tun bayan da ƙungiyar Taliban ta karɓe mulki a shekarar 2021. Taliban ta ce naɗin Zhao Sheng wata alama ce ga sauran ƙasashe na ƙulla alaƙa da gwamnatinta. Babu wata ƙasa da ta amince da gwamnatin Taliban da ake zargi da take haƙƙin bil'adama da dama a Afghanistan ɗin. Ƙasar China na daga cikin ƙasashen da suka fara hulɗa da su bayan da suka hau karagar mulki a shekarar 2021. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar China a ranar Laraba ta bayyana cewa Beijing za ta ci gaba da yin shawarwari da haɗin gwiwa da Afghanistan, kuma manufarta game da ƙasar a bayyane take. Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun yi Allah wadai da ƙungiyar Taliban akan yadda take musgunawa mata. Daga fagen wasanni kuma, a karon farko mata za su yi alƙalanci a gasar maza ta cin kofin nahiyar Asiya ko kuma Asian Cup da za a gudanar a ƙasar Qatar a shekarar 2024. Hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta nahiyar Asiya AFC ta sanar a ranar Alhamis ɗin nan cewa fitacciyar alƙaliyar wasan nan 'yar ƙasar Japan Yoshimi Yamashita na daga cikin matan da za su yi alƙalanci a gasar mazan. Yamashita, wacce ta yi alƙalanci a gasar kofin duniya ta maza ta shekarar 2022 a Qatar, za ta yi alƙalanci a wannan karon ne tare da wasu matan guda huɗu a gasar nahiyar Asiya da za ta gudana tun daga watan Janairu zuwa Fabrairun shekarar 2024. A karon farko a tarihin alƙalan wasa, mata za su yi alƙalanci a gasar ƙwallon ƙafar maza zalla ta nahiyar, a cewar hukumar ta AFC. A Agusta hukumar ta sanar da cewa za ta ƙaddamar da gasar cin kofin mata ta nahiyar Asiya daga shekara mai zuwa. Hukumar ta ce a gasar mazan da ke tafe, wato a gasar mazan da ke tafe, za a yi amfani da na'urar VAR 100% a karon farko. Karon farko kenan da ƙasashe 24 za su kece raini a gasar, wacce a bana ƙasar Qatar mai masaukin baƙi ce ke riƙe da kofin.
Daga cikin ƙasashen da ake sa ran za su ƙayatar da masu kallo akwai Japan da Koriya ta Kudu, bayan da suka kai matakan 'yan 16 a gasar Kofin Duniya ta ƙasar Qatar a shekarar 2022. A nan kuma Chelsea ta nuna matsuwarta akan ɗan wasan Ingila Ivan Toney, wanda ke fuskantar dakatarwa tsawon watanni 8 akan karya dokokin hukumar ƙwallon ƙafa ta FA. Matashin mai shekaru 27 ba shi da damar buga wasa har sai ranar 17 ga watan Janairun shekarar 2024, sai dai yana iya dawowa ga atisaye a wasan a wannan makon, in ji jaridar Football.London. Juventus na duba yiwuwar mika tayinta ga ɗan wasan tsakiya ɗan wato na ƙasar Ghana mai shekaru 30 Thomas Partey domin maye gurbin Paul Pogba mai shekaru 30, wanda watakila a soke kwantiraginsa idan aka tabbatar da aikata laifin shan miyagun wato shan maganin ƙara kuzari, in ji jaridar La Repubblica ta ƙasar Italiya. Dan wasan baya a Manchester United da ƙasar Ingila Harry Maguire mai shekaru 30 na gab da komawa West Ham a kan yarjejeniyar fam miliyan 30 a cewar kociyan Hammers Kevin Nolan, in ji jaridar Talksport. Tsohon dan baya a Liverpool da Ingila Glenn Johnson ya ce ba zai yi mamaki ba idan Mohamed Salah mai shekaru 31 ya bar ƙungiyar ta Anfield zuwa ƙasar Saudiya. Liverpool ta yi watsi da tayin fam miliyan 150 da ƙungiyar Saudiya ta Al Ittihad ta gabatar akan dan wasan, inji jaridar Liverpool Echo, wacce da ita muka karkare shirin. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.